Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Jama'a, ilimin fassara mafarki yana da asali a cikin addinin Musulunci. Allah maɗaukin sarki a cikin suratu Yunus yana cewa lahumul bishri fil hayati dunya fil akhirah. Mu'minai ko musulmi, Allah yana musu bishara a cikin al'amuran su na duniya ko na lahira. Saboda haka idan mutum ya mafarki, to lallai mafarki yana nuni cewa akwai abin da Allah yake son ya ba da labari a kansa, ya ba shi labari, ko abin da ya wuce, ko abin da ake ciki, ko abin da ya zo. Kamar yadda muka sani, in abin da ya wuce ne, to me yiwuwa an taɓa yin wannan abun ake ƙara nuna ma. In na alkhairi ne, kai addu'a wannan abun zai ƙara maimaituwa. Idan kuma na sharri ne, a yi ƙoƙari a yi addu'a, ƙila wannan abun zai ƙara maimaituwa. Allah kiyaye. Saboda haka in mutum ya mafarki kuma ya zo nan da nan ya tabbata, kamar yadda mutane suke yawan tambayo in aka yi mafarki yaushe zai tabbata, a wannan na Allah ne. Amma dai mafi yawa idan kai mafarki ya tabbata da wuri, kamar ƙasa da awa 72, kwana 3. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, kitabu ta'bir ru'ya, hadisi na 6986 da bakwai, suke cewa ar-ru'ya as-saliha yarahal muslim aw ar-ru'ya as-sadiqatu juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Idan mutum ya mafarki na alkhairi na gaskiya, to yanki ne daga cikin yanki 46 na annabta. Saboda haka shi mafarki kamar tsuntsu ne, idan aka fassara shi a daidai lokacin yake yin fuffuke ya tashi. In ba a fassara shi ba kuma, to lallai yana nan ba abin da zai iya yi sai lokacin da aka fassara shi. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.